Ba zan bar wa 'yan bindigan nan nasiha ba don gudun ka a salwantar da rayuwar nan. Ba ya kata annan ba? Don haka duk wanda adda wani abu da ya kai gidan Bello Yabo buɗe yake. Ina nan ina jiran ku, ina maraba da ku. Amma wallahi wa'azi ban bari. Wa cewa yanzu da sojoji da mallaba, wani so mallamai na mu kuka rihi. Me mun ka ɗauka nasu? Wai nasihar da muka yi, wallahi ba mu bari. In ku gyara, in ka ku gyara, ba mu bari. Nauyin da Allah ya aza mana ne muke son saukarsuwa. Da in kama baki na in tai lahira, Allah ya ce, "Bello, ya an ka kai shiru?" Allah ya sa ni wuta. Duk azabar da 'yan bindiga za su yi mai, in har suna iya yi, ni ban yadda suna iya mai azaba ba wallah. Sai mun haɗu sun rinjaye ni sannan nika yadda suna iya azabtar da ni. Wallahi matuƙar ba gaba da gaba mun kai da su sun ka rinjaye ni, wallahi har yanzu ban yadda suna gagara ta ba. Wallahi ban yadda ba. Don hakan ga na zaɓi azabar 'yan bindiga don in tsira daga wutar Ubangiji. Me a hukuncin mutumin da ya ɓoye gaskiya? Wuta. To na Allah ka tsayar da ni daga wuta. Za mu ci gaba da faɗa muku gaskiya, duk abin da za ku yi shege ya fasa. To shine Annabi ya ce, "Wala tu'adhibu khalqallah," kar ku azabtar da halittar Allah. Bayin nan naku waɗanda halinku bai zo ɗaya ba, don Allah in har kun ga ɗabi'ar ku bata zo ɗaya da tasu ba, ku te ku sayar da su ku huta, kun huta sun huta. Yafi ku zanna kullum ɓaci, kullum faɗa, kullum buloli, kullum punishment. Annabi ya ce, "Wala tu'azzibu khalqallah," ku azabtar da halittar Allah. Bawanka an hana ka azabtar da shi, ina ga wanda ba bawanka ba? Sannan yaro, inda kuka sani waɗannan yare shaggun yara ne. Ƴan iska ne ɗebabben albarka, ba su da albarka tare da su. Shekara 20, 25, 30, su kama dattijo ɗan shekara 70, su sa itace su bugai. Duk ɗan shekara 30, ɗan shekara sai ya girma ubanai. Duk wanda ka iya bugun wani ubanai yana iya bugun ubanai. To ina albarka take ga waɗanga yara? Don haka jama'a ku bari a yi fito na fito da su. Wallahi ba magani illa mai fito na fito. Kaji. To Allah ya shirya da mu. To daidai kaga lasfika bata ɗauka ba, ta shaƙe. Eh? Ina? To wannan kan. Mu da Bello kan ba ta shaƙe, sai dai lasfika ta shaƙe. To mu tafi. To bayin ku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ku azabtar da su, ya ce, "Wala tu'adhibu khalqallah," kar ku azabtar da halittar Allah. Bayin ku kenan. Bawanka an hana ka azabtar da shi, ina ga yanzu waɗanda kun ka azabtar su, ƴan ana sa su aljanna an ce su adadin mutanen da sun haka kashe, mutanen da sun kawa duka, mutanen da sun ka azabtar su, mutanen da sun ka bari da yunwa, mutanen da sun ka daure ga hunturu, sun ka daure su ga hili ga damina, sun ka daure su ga fili ga bazara, ba su iya faɗa adadi. Ya za ku yi da wanga hakki? Yaya za ku yi, ya ku ‘yan bindiga, da haƙuƙukan jama'a, ya za ku yi da shi? Kuɗin banza na kuka tarawa, yau in sun ka mutu ana sa su da ko naira 10, wallahi kuɗin nan kun ka same su kuma nan kuka bar su. Ku tai ku iskan ma azabar Allah. Ya Allah, duk wanda ya zauna azabtar da bayinka, Allah ka azabtar da shi. Ya Allah, duk wanda ya zauna azabtar da bayinka, Allah ka azabtar da shi. Ya Allah, duk wanda ya zauna azabtar da bayinka, Allah ka azabtar da shi. Wanda adda iko hana bai hana ba, shi ma Allah ka azabtar da shi. Wanda adda iko hana bai hana ba, Allah ka azabtar da shi. Wanda adda iko hana bai hana ba, Allah ka azabtar da shi. To sama ta faɗo. To mu tafi. Sai ina? Ina mun ka aje? Eh? Eh? Mun yi wala tu'adhibuhum. Wala tu'adhibu khalqallah, yawa. Sai ya ce rawahu Abu Dawud. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wal lafzu lahu, kuma lafazin nashi ne. Wa huwa fil Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin kuma yana cikin Bukhari da Muslim wa Tirmidhi da Tirmidhi bi ma'ana, sun zo da ma'anar wannan hadisi na Abu Dawud. Hadisin mu hadisi ne sahihi. Muna tare? Kowa ya wa Annabi salati, Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Illa annahum qalu fi, sai dai da Bukhari da Muslim da Tirmidhi ga riwaya su ga yadda suka kawo tasu riwaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji cewa Abu Zarrin ya zagi uwar wancan, ya aibanta uwa ta da bauta da baƙar fata, sai manzon Allah ya ce, "Hum ikhwanukum," ai su bayinku ƴan uwanku ne. Waɗanne irin ƴan uwa? Ƴan uwanku ne na mutuntaka, duk abin da aga ɗan adam aggare ka, bawan kana da shi. Sannan ƴan uwanku ne na musulunci.
To ina aibantawa take, ya ku musulmi? Dan uwa na aibanta dan uwansa? Annabi ya ce hum, su bayinku, ikhwanukum, ƴan uwanku ne, ja'alahumullahu, Allah ya sanya su tahta aydikum, ƙarƙashin hannuwanku. Hikima ce ta Ubangiji ya sanya su bayinku ƙarƙashin kulawarku. Faman ja'alallahu akha, duk wanda Allah ya sanya dan uwansa musulmi ko dan uwansa mutum, ba dan uwansa na jini ba, domin duk wanda ya mallaki dan uwansa na kusa, kana mallakarsa ya zan ɗa, ya yantu. Kamar babanka misali, ka sau babanka, iskan babanka kasuwa, kana sau shi ya zan ɗa, ba cewa an kai ka yanta shi ba, kana mallakarsa ya yantu. Haka mamarka, haka ɗan uwanka shaƙiƙi, ko li abi ko li ummi, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, kana mallakarsa ya zan ɗa, tahta yadi, ƙarƙashin hannunsa, kana mallake da shi matsayinsa na bawanka. Annabi ya ce falyut'imhu, ya ciyar da shi mimma ya'kulu, daga abin da yake ci. Kada a yi tukunya biyu, ga tukunyan mutanen gida ga ta bayi. A'a, abinci guda za a dafa, abincin da ka ci shi ya kamata ka ciyar da bawa. Mutane ne irin ku, musulmi ne ƴan uwanku, muna tare. Wal yulbisu, manzo Allah ya ce kuma ya suturtar da shi mimma yalbasu, daga abin da yake sanyawa. To kun ji dalili na, inji Abu Zarrin, na yin anko da ni da bawa na. Da ya zo sawo gwado, sai ya sawo gwado biyu, ya ɗauki guda ya ba bawansa guda. Yanzu ga al'ada ba bawa ba, ko yaro ke yi ma hidima, in ka tashi sayan kayan sallah kana sai mai irin waɗanda ka sai ma kanka. To ba yaro mai ma hidima, daidai da bawanka abin da an ka ce ka suturtar da shi daga irin abin da ka sa. In ka sau gizna, ka sai mai gizna. In an yi mai riga mai asake, shi ma ai mai irin ta. Muna tare? Kakka ce ai bawa ne, bari a sai mai dalƙe. A'a, annabi ya ce duk wanda Allah ya sanya ɗan uwansa ƙarƙashin hannunsa, to falyut'imhu, ya ciyar da shi mimma ya'kul, daga abin da yake ci. Wal yulbisu, kuma ya suturtar da shi ba mimma yalbasu, daga abin da shi mai gidan ke sanyawa. Wala yukallifu min al'amal, in ya zo sa shi aiki, ba ana sa bayi aiki ba, to in ya zo kallafa mai, kada ya kallafa mai aiki ma yaghlibuhu, abin da ya rinjaye shi. Duk aikin da ka san yafi ƙarfi nai, ka tuna mutum ne ba injin ba ne. Don Allah ka ji tsoron Allah, in ka sa shi aiki, sa shi aikin da yake iyawa. Shine wala yukallifu, kada ya kallafa mai min al'amal, daga aiki ma yaghlibu, abin da ya rinjaye shi. Fa in kallafahu, in ma mai gidan ya kallafa ma bawan ma yaghlibu, abin da ya rinjaye shi, falyu'inhu alayhi, taimaka mai akai ne. In ka san aikin ga ya rinjaye bawan ka, ka taimaka mai. Ta wace hanya za ka taimaka mai? Ka zo ku yi tare. Ai ba shi ne kai ba wurin Allah, yana ya ma kila ya fi ka tsoron Allah. Ka zo ku yi tare, ko ka samu wani ya zo ya kama mishi. Wannan shine taimakon. Muna tare? Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na Bukhari ne. Ita ma wannan riwaya kun gani ingantacciya ce ko? Wa fi riwayatin li Tirmidhi, cikin wata riwaya ta Tirmidhi, qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ikhwanukum, su bayinku ƴan uwanku ne, ai hum yana cikin taddawa an goge. Su bayinku ƴan uwanku ne, ja'alahumullahu, Allah ya sanya su fitiyatan, matsayin bayi, jam'in fatan, bawa. Allah ya sanya su bayi tahta aidikum, ƙarƙashin hannuwanku. Faman kana akhu, duk wanda dan uwansa mutum ko dan uwansa musulmi ya kasance tahta yadi, ƙarƙashin hannunsa, yana bauta ƙarƙashinsa, to falyut'imhu, ya ciyar da bawan nan min da'ami, daga abincinsa, abincin da aka ci kai mai gida, iri ne za ka ba bawa. Wal yulbisu, kuma ya suturtar da bawan min libasi, daga sutura, irin suturar da ka wa kanka irin ta za ka wa bawan. Wala yukallifu, kuma kada ya kallafa mai aiki ma yaghlibu, abin da ya rinjaye shi. Fa in kallafahu, in ma ya kallafa mishi ma yaghlibu, abin da ya rinjaye, falyu'inhu, ya taimaka mishi, ko ya zo su yi tare, ko ya samu wanda zai taimako ne. Muna tare? Wa fi riwayatin li Abi Dawud, cikin wata riwaya ta Abu Dawud, anhu, daga gare shi dai shi Abu Zarr al-Ghifari, koko daga gare shi shi al-Ma'rur ibn Suwaidin, ba shi ne marwaci hadisin ba. Qala, ya ce, dakhalna ala Abi Dharr, mun shiga inda Abu Zarr al-Ghifari, yadda Allah tabbata gare shi, bin Rabaza, a ƙauyen nan da Sayyidina Usman ya mai da Abu Dharr da ake kira Rabaza. Fa iza alaihi burdun, ko da mun ka zo inda Abu Zarrin, sai mun ka iskan mai sanye da gwado, gwado wani nau'in zane ne da ake sakawa da zare. Wa ala gulamihim mithluhu, bawan Abu Zarrin shi ma yana da gwado irin na Abu Zarrin, sun yi anko.
Fa qulna, sai mun ka ce, ya Aba Zarrin, ya Abu Zarrin, law akhasta burda gulamika, da ka karɓi gwadon zanen bawan nan naka, ila burdika, ka haɗa ga zanen ka, fa kanat hulla, sai ta zama asin da asin. Kaga sai ka samu madauri da mayafi. Muna tare? Wa kasautahu, shi kuma bawan sai ka suturtar da shi thauban gairu, wani tufa wanda ba wannan ba. Ƙala, sai Abu Zarr ya ce, abin da yasa kun ka ga na yi anko da ni da bawana, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa, ikhwanukum, su bayinku ƴan uwanku ne, ja'alahumullahu, Allah ya sanya su tahta aydikum, ƙarƙashin hannuwanku. Hikima ce ta Allah ya mallaka ma shi, amma lura ka gani, ido biyu gare ka biyu gare, hannu biyu gare ka biyu gare, ƙafafu biyu biyu gare ka biyu gare shi, da ciki kila ma nashi ya hina girma, damce kila nashi damce ma ya hina girma, da sauran abubuwa. Muna tare? Ƴan uwanku ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su ƙarƙashin hannuwanku. Sai annabi ya ce, faman kana akhuhu, duk wanda ɗan uwansa ya kasance ta yadda yi ƙarƙashin hannunsa, ma'ana duk wanda Allah ya mallaka ma bawa ko baiwa, falyut'imhu, to ya ciyar da bawan nan mimma ya'kulu, daga abin da yake ci. Kar ya tai ya ci abincin, ya ci shinkafa, ya soma bawan garin kwaki. Muna tare? Wal yaksuhu, kuma ya suturtar da bawan mimma yalbasu, daga abin da shi mai gida yake sanyawa. Irin shadda da ka so ma kanka, irin ta zaka ɗinka ma bawanka. Wala yukallifu, kuma kada ya kallafa ma bawan ma yaghlibu, abin da ya rinjaye shi na aiki. In an ka zo sa bayi aiki ko bawa aiki, don Allah a sa shi aikin da an ka san bai fi ƙarfinsa ba. Fa in kallafahu ma yaghlibu, in ma mai gidan ya kallafa ma bawan abin da ya rinjaye bawan, falyu'inhu, to ya taimaka mishi, ko ya zo a yi tare da shi ya rage mai nauyi, ko ya saman mai wanda zai taimaka mishi su yi tare. Wa fi ukhra lahu, cikin wata riwaya da ya tashi, shi wane ne? Shi Abu Dawud dai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man la'amakum, duk wanda yayi daidai da ku, la'amakum ay wafaqakum, duk wanda ɗabi'arsa ta yi daidai da taku, min mamlukikum, da cikin bayinku, to ka gani in ɗabi'a ta yi daidai, shi zai sa ka riƙe shi a ci gaba da zama ko? Inda duk kaga zama ya yi daɗi, hali a guda. Da hali ya bambanta, za ka ga an raba gari. Muna tare? To sai annabi ya ce, fa man la'amakum, duk wanda ɗabi'arsa ta yi daidai da taku, min mamlukikum, da cikin bayinku, fa at'imuhum, to ku ciyar da su, mimma ta'kuluna. In kun ci gaba da riƙon su matsayin bayinku, ku ciyar da su daga abin da kuke ci. Wa kasuhum, haka ku suturtar da su, mimma talbasun, daga abin da kuke sanyawa na sutura. Wa man lam yula'imukum, wanda kuma ɗabi'arsa bata dace da ku ba, ka lura dai halinsa daban da naka, wannan ɗan kakabu ne, bai jin magana, wannan bawan ko shine wa man lam yula'imukum minhu, wanda bai dace da ku ba da cikin bayanku, fabi'uhu, da ku zanna ganin laifin juna, kullum faɗa, shi ya ga ka tsananta mai, kai kuma ka ga bai ma da'a. To manzon Allah ya ce fabi'uhu, ku tai ku sayar da su, wala tu'adhibu khalqallah, amma kar ku azabtar da halittar Allah. Kada ka aje shi bayan ka san ɗabi'arsa daban da taka, ra'ayinku bai zo guda ba, kullum ka zanna zagi nai, kullum faɗa, kullum buloli, kullum gwale-gwale. A'a, kada ku azabtar da halittar Allah. Halittar Allah, su wane ne halittar Allah a nan? Bayinku, bayin da mun ka mallaka ma bayinmu ne, mun sa kuɗi mun sayi, mun sayo kasuwa, ko mun gada, ko dai mun mallake su ta kowace hanya ake mallakar bawa. To bayinmu da mun ka mallaka, annabi yayi hani mu azabtar da su. Ina ga mutum ɗa wanda ba bawa ba, ka aje shi kana azabtar da shi. Kuma ba mutum guda ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba, kuma continuously don kayi karo da shegiyar gwamnati ba taka ma birki. To in gwamnati ba taka ma, mu za mu taka ma birki. Amma wannan shegantaka sai an batta Najeriya, matukan muna da rai bi iznillahi. Sai an batta, ku faɗa ma kowa, sai an batta da ƙarfin Allah, sai an batta. Sai an batta bi iznillahi ta'ala. Qala al-hafiz, yanzu kun ji yadda hadisi yake ko? To madalla, sai ya kawo mana shi babi mai kwadaitarwa dangane da tausasa ma bayi da hani daga tsananta musu. Ina tausasawa ta fito? Umarnin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama cewa bayinmu ƴan uwanmu ne. Kakka ɗauka bawa ne don haka bai da kima, ba kowa ba ne, a'a, ɗan uwanka ne mutum, kalla shi ka gani. Irin halittar da Allah ya yi maka irin, kila ma ya fi ƙira.
Ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kyau, ya fi ka ne. Hikimar Allah ce ya sanya shi ƙarƙashin kulawarka, ya sanya shi bawanka. Sannan bayan zama ne mutum ɗan uwanka, kila ma ya musulunta. Asalin bauta kafirci ko? Kafirci ke sa a bautar da mutum. To yana nan sai ya musulunta. To yanzu kuma kaga ya samu haƙƙi biyu. Bayan zama ne mutum ɗan uwanka, kuma yanzu ɗan uwanka ne na addini. To yanzu waɗannan da waɗannan shaggun yara ke ɗauka suna kaiwa da suna azabtarwa, mutane ne fa, kuma ƴaƴa, ba ma bayi ba. Bayin mu an hana mu azabtarsuwa, ina ga ƴaƴa? Kuna azabtar da mutane. Ya Allah, muna roƙonka, Allah, don tsarkin zatinka, don sunayenka kyawawa, don sirurruka da ka sa cikin Alƙur'ani. Ya Allah, waɗannan masu azabtar da mutane, Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Ya Allah, waɗannan masu azabtar da mutane babu gaira babu dalili, Allah ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Ya Allah, ka azabtar da su nan duniya, ka azabtar da su gobe kiyama. Allah, kada ka yi musu sauƙi. Yadda ba su wa bayinka sauƙi ba, Allah kakka yi musu sauƙi. Allah, kakka yi musu lamuni. Allah, kakka yi musu ɗahiri. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen su ba da daɗewa ba. Ya Allah, ka nuna mana abubuwa na ƙudurarka, na ban mamaki na ƙudurarka game da wa'annan azzaluman. Allah, ka nuna musu kai a Allah. Allah, ka taka ma waɗannan azzaluman birki ga wannan zaluncin da annan suna yi ga bayinka. Allah, ka ɗebe musu albarka, ka saukar musu da bala'i, da su da waɗanda na ƙyale su, da masu haɗa baki da su, da masu yi musu infomanci, da waɗanda suka yamma kuɗin da suka amsa. Duk wanda adda hannu ga wannan zalunci, Allah ka saukar mai nasu kaso na azaba. Allah ka kunyata su tun nan duniya, ka wulakanta su, ka ƙasƙanta su, ka ɗebe musu albarka. Kuɗin da sun ka ansa, Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su zama musu bala'i. Allah ka sa su yi mummunan ƙarshe. Allah ka kare musulmi daga sharrin su. Duk abin da za su ƙulla game da mu, Allah kakka ba su nasara. Allah ka ba mu, Allah ka sa mutuwar su ta zanta hannunmu. Allah ka sa mu za mu kashe su. Allah ka sa mu za mu ganin baya gare su. Allah ka gwada musu baya, Allah ka gwada mana baya gare su. Kar su ga baya gare mu don ƙudurarka, don zatinka, ya Allah. Shi ne ya ce, qala al-Hafiz, Hafizul Munziri ya ce, ar-rajulu alladhi ayyarahu Abu Zarr, mutumin da Abu Zarr ya aibanta, wane ne abokin rigima Abu Zarr? Huwa Bilal ibn Rabah, shine Bilal dan Rabah, mu'adhdhin Rasulillahi sallallahu alaihi, ladanin manzon Allah. Shine Abu Zarr ya zagi uwa tai. Dama Bilal ba bawa ba ne kuma bakin mutum. To shine Abu Zarr ya faɗa cikin wannan kuskure, manzon Allah ya mai gyara. To ka gani, jiya mun yi biyu, mun yi guda. Karatu yayi ko bai yi ba? Allah ka sa mana albarka ga abin nan mu karanta. Allah ka yi mana maganin waɗannan 'yan bindiga, da su da waɗanda na haɗa baki da su, da waɗanda adda iko su ɗauki mataki sun ƙi ɗauka, da masu kai musu rahoto, informer, Allah ka ɗebe ma informer albarka. Allah ka ƙasƙanta informer. Allah ka sa informer in ya tai kai informanci mota ta ije shi, ya yi kariya 12, ya nakasa nan duniya sannan ya shiga wuta gobe kiyama. Allah, da bandits, 'yan bindiga daɗi, waɗannan bandit ɓarayin daji, da masu kai musu infomanci, da masu taimaka musu, da masu ɗaure musu gindi, da waɗanda na haɗa baki da su, Allah Ubangiji duka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka hana musu zaman lafiya, ka hana musu kwanciyar hankali, ka hana musu daɗin rai. Yadda mun ka ga bayan Muhammadu Yusuf da Shekau, Allah ka gwada mana bayan waɗanga 'yan iska. Yadda mun ka ga bayan Muhammadu Yusuf da Shekau, Allah ka gwada mana bayan waɗanga 'yan iska. Yadda mun ka ga bayan Muhammadu Yusuf da Shekau, Allah ka gwada mana bayan waɗanga 'yan iska. Da ƙudurarka da zatinka ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.